Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala a za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 220, kuma a karo na huɗu game da kashe Sayyid Hassan Nasrallah, jagoran Hezbollah, wanda kisan sa ya ɗauki hankali, ya janyo tsoro da fargaba da razani mai girman gaske. Wanda ƙarshe abin da aka cimma yanzu, abin da aka yi ta juyawa shine wato batun wato kutsen kan tudu. Irin abin da Isra'ila ta yi a Gaza tana shirin za ta yi wa al'ummar Lebanon. Isra'ila ta yi barazana, ta ce za ta yi kutsen kan tudu ba da jimawa ba, tana dab da aikatawa, ta ce za ta yi haka ne domin ta wato nisanta Hezbollah da kan iyakokinta. To a wannan karan, kamar yadda muka alƙawarta muku a group, za mu kawo muku maganar mataimakin Sayyid Hassan Nasrallah, wato Nu'aym Qasim, a karo na farko wanda ya jefa kalmominsa a yau ɗin nan, kuma maganganunsa suka yi tasiri. Kasancewar maganganu ne na barazana ga Isra'ila tare da yin watsi da abin da Isra'ila suke kirari za ta kutsen kan tudu ga Lebanon, inda ya nuna cewa su shigo ɗin su ma ai a shirye suke kuma suna kan shiri har izuwa yanzu. Za mu je yanda ya raba wato shirin da Isra'ila take da shi akan su, shine wato ko cimma Isra'ila ta fuska, wato Falastinawa ta fuska biyu. Na ɗaya, kai hari akan tanadinsu na soji. Dukkan wata cibiya ta soji Isra'ila tana da shirin kai masa farmaki, haka zalika kai farmaki akan farar hula. A cewarsa duka suna so su cimma manufofi guda biyu ne, shine manufa ta farko suna so su cimma ƙarfin su targaɗa, su raunata, su gurgunta ƙarfin Hezbollah, kuma ya bayyana cewa ba za su taɓa nasara akan haka ba saboda ƙarfin su yana da yawa, suna da ƙarfin tanadi sama da yadda Isra'ila take zato. Haka zalika game da hari na biyu, suna kai farmaki ne kan fararen hula domin su haɗa su faɗa da al'ummarsu da sauran maganganu waɗanda za mu ji a cikin wannan shiri. Da za a group na muku tsokaci game da maganar sa, na ce maganar sa ta sani kuka, wallahi ba komai sa ni kuka ba a maganar sa sai muƙaddimar sa. Zan share muƙaddimar sa, ba zan saka muku sautin ta ba, a duk da yake dama za mu yi tarjama ne saboda wasu dalilai da suka shafi tsaro, saboda kun san yadda dai abubuwa suke. Muƙaddima ce da take da alaƙa da addini sosai. Bari mu ji ya muƙaddima take, in karanto muku ita cikin yadda take, in ya so sai mu ɗora da tarjamar maganarsa. Ya fara da cewa bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala ashrafil khalqi maulana Muhammadin wa ala alihi ahli baitihi tayyibin wa ashabihi al-abrar al-muntajibin wa ala jami'il anbiya'i was salihin ila qiyami yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz: والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. صدق الله العلي العظيم. Hakika wannan mukaddima ta taɓa mun zuciya, ta sa na zubar da ƙwalla kafin ma mu je guraren da ya ambaci abubuwan da suke da alaƙa da ban tausayi. Abin da ya sa ni kuka a cikin wannan mukaddima shine ya motsa min abin da ya wuce, wato lokacin izzar musulunci, lokacin da ake yin yaƙi na musulunci na gaske, lokacin da ba wanda zai lakuci hancin musulmai. Allahu akbar. Tasirin Alqur'ani, ayat da ya ja wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun wa shuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Wannan ayat tana magana akan shahada. Ala ayi halin, ta motsa min zuciya, ta kuma tuna min da yanayin da musulmai suke a baya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan tarjamar maganarsa.
فقدنا أخا وحبيبا وأبا وقائدا.
Yake cewa mun yi rashin ɗan uwa masoyi kuma uba jagora, babban sakatare janar Sayyid Hassan Nasrallah, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Wannan babban mutum wanda ya wanzu a fagen jihadi tun farkon samartakarsa har zuwa lokacin shahadarsa, bai bar wannan fage ba, yana baiwa musulunci kariya, yana son Annabi Muhammad da iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu wilaya tana cikin kwakwalwarsa da ruhinsa da jininsa, yana ɗauke da rubutun hannun Imamul Khamenei, Allah ya tsarkake ruhinsa sharifi. Yana tafiya akan irin hanyar Imamul Khamenei, Allah ya wanzar da inuwarsa. Yana jagorantar tafiyar 'yan gwagwarmaya mujahidai 'yantattu. Abin da ya fi baiwa muhimmanci shine Falasɗinu da Ƙudus domin haɗin kan musulunci da 'yan ƙasa. Mutum ne da aka yi masa ilhama a maganarsa. Yana alaƙa ta gaskiya da mutane da maganar shi da su, mai son mujahidai ne. Daga nan gurin sai ya aika da saƙon ta'aziyya zuwa ga ainihin iyalai na shi wato Hassan Nasrallah da sauran al'ummar Lebanon da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Haka zalika ya miƙa ta'aziyya zuwa ga iyalai da sauran mabiya na Alhaji Ali Kharaki da Abbas Nilo Shan, waɗanda suke cikin tawagar da wato suke tare da Hassan Nasrallah daga cikin waɗanda Isra'ila ta halaka a wancan farmaki.
Daga nan gurin sai ya ƙaryata abin da Isra'ila take faɗi cewa manya-manyan jagororin Hamas mutum 20 ne a gurin, duka ta halaka su, inda ya tabbatar da cewa mutane ne 'yan kalilan, sauran wato waɗannan da ya ambata su ne jagororin, sauran dakaru ne daga cikin masu ba Hassan Nasrallah tsaro. Bari mu ci gaba da jin tarjamar maganarsa. Ya ci gaba da cewa saɓanin abin da makiya 'yan Sihiyoniya suke faɗi, ba mutum 20 ba ne a wajen daga cikin jagorori, sai dai a tare da shi akwai 'yan uwa waɗanda suke gadansa. Daga nan gurin sai ya lissafo sunayensu ɗaya bayan ɗaya, sannan ya miƙa ta'aziyarsu. Daga nan gurin ya ci gaba da bayani kamar haka. Isra'ila tana kisan kiyashi a dukkan yankuna na Lebanon, tana bin gari-gari har an wayi gari babu wani gari ko wani gida face akwai sawayen ta'addancin Isra'ila a ciki. Suna ta'addanci akan fararen hula da cibiyoyin lafiya da 'yan jaridu da matafiya da na zaune a cikin gida. 'Yan ƙananan yara ba su ƙyale ba, mata da tsofaffi duka ba su ƙyale ba. Waɗannan ba yaƙi suke yi ba, kawai suna yin kisan kiyashi ne ga fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Amurka tana taimakawa Isra'ila da duk abin da za ta iya, tana tarayya da ita a kisan kiyashin da take da buɗaɗɗen taimako maras iyaka na soji da kowane irin nau'i'ika na taimako. Idan Isra'ila tana jin cewa ci gaba da yin ayyukan ta'addancin ta na dabbanci wannan ne zai cimma manufofinta, to ta kuskure. Tabbas ana jin ciwo game da asarar rayuka, sai dai mu 'ya'yan shahadar Hussaini ne wacce take kera nasara mai zuwa. Wasunmu suna ta shahada, sauran kuma suna ta kirdadan hanyar nasara a kusa insha Allahu ta'ala. A duka lokutan da aka kashe jagororinmu waɗanda suka yi shahada da shahadar Sakatare Janar Hassan Nasrallah, hakan zai girgiza sojoji da al'ummar mu da ƙungiyoyi. Sai dai za mu ci gaba da taimakon Allah ta'ala. Za mu ci gaba da jihadi cikin kwanakin jin ciwo da raɗaɗi, tare da asarar rayuka za mu ci gaba. Mun yarda da alƙawarin Allah na samun nasara. Mu ne ahalin jihadi, su kashe a kashe su. Abin da yake a wajen Allah na kyauta da dacewa ba mu san lokacinsa ba, sai dai za mu yi haƙuri kamar yadda Allah ta'ala ya umarce mu. Fasbir inna wa'adallahi haq, kai haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne. Akwai abubuwa guda uku da nake so in tattauna a gurguje. Na farko, hanyar da shugaban musulmai Sayyid Hassan Nasrallah ya kafa ta ya rayu akan shugabancinta, hanya ce da za ta ɗore. Hezbollah za ta ci gaba da tafiya da manufofinsa a fagen jihadi, kuma za ta ci gaba da bin tsarin shugabancinsa. Za mu ci gaba da bin abin da kake bi sau da ƙafa da tsare-tsaren da ka rubuta. Na biyu, tare da rashin wasu daga cikin jagorori, tare da ta'addanci akan fararen hula a cikin faɗin Lebanon a idon duniya, tare da mace-mace mai yawa da yunƙurin firgita fagenmu da iyalanmu da masoyanmu, to ba za mu girgiza ba daidai da ƙiftawar ido daga inda ƙafarmu take. Gwagwarmayar musulunci za ta ci gaba da wakana. Za mu fuskanci maƙiyanmu Isra'ilawa domin taimakon Gaza da Falasɗinawa, tare da ba da kariya ga Lebanon da 'ya'yanta, tare da martani ga kashe-kashen kisan gilla da kashe-kashe na fararen hula. Na uku, abin da ya faru bayan kisan gilla ga shugaban ƙungiyar gwagwarmayar musulunci shine ƙungiyar ta ci gaba da tafiya cikin haɗin kai irin na baya da ma ɗoriya a kai. Mun kai hari kan Ma'ale Adumim mai nisan kilomita 150 da kan iyakar Lebanon ta Isra'ila. Mun kai harin akan birnin Haifa, kuma sojojin Isra'ila sun faɗi haka da kansu a jiya cewa mutum miliyan 1 sun yi gudun hijira zuwa sansani saboda roka ɗaya ta. Ina so in sanar da ku cewa abin da muke aikatawa a yanzu shine mafi karantar abin da muka mallaka, kamar yanki ɗaya ne daga abin da muka tsara a wannan yaƙin. Mun san cewa wannan yaƙi zai iya yin tsayi, akwai zaɓi kala-kala buɗaɗɗe a gabanmu. Za mu fuskanci duk abin da ya biyo baya. Kuma a shirye muke idan sojojin Isra'ila suka yanke shawarar shigo mana ta kan tudu, to fa sojojin gwagwarmaya a shirye suke da gumurzun kan tudu. Mun yi tanadi, mun yi tirenin bisa dogaro da Allah maɗaukakin sarki. Muna da yaƙinin cewa maƙiyanmu Isra'ilawa ba za su cimma manufofinsu ba. Za mu ga ƙarshen wannan yaƙin muna masu nasara. Na huɗu, al'ummarmu masoyanmu, musibar babba ce, asarar rayukan mai yawa ce. Maƙiyanmu suna aiki ta fuska biyu. Na ɗaya, kai hari kan ƙarfin sojin 'yan gwagwarmaya domin lalata ƙarfinsu. Na biyu, kai hari kan birane da ƙauyuka domin haifar da rabuwar kai tsakanin Hezbollah da al'ummarsu. Amma game da kai hari kan ƙarfin tanadi na soji, za mu iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun yi maganin kisan gilla kai da kai. Isra'ila ba za ta iya cimma ƙarfinmu na soja ba. Abinda kafafen yaɗa labaranta suke faɗi cewa wai sun kai hari akan mafi yawan cibiyar adana makamanmu, wai masu cin dogon zango da masu cin matsakaiciyar tazara, wannan mafarki ne, ba su cin musu ba, kuma har abada ba za su taɓa cin musu ba. Ƙarfin tanadin sojojinmu mai ƙwari ne, mai yawa. Sau da yawa Isra'ila tana yin hauka ne saboda ba za su iya kaiwa ga cimma wannan ƙarfi namu ba. Alhamdulillah, muna da cikakken shiri kuma muna ci gaba da yin shiri. Wannan ta ɓangare na farko kenan, sashen soji da makamai. Amma game da kai hari kan birane da ƙauyuka, ko masoya Sayyid Hassan Nasrallah koyaushe yana gaya muku cewa ya yarda da ku, ko ne zuciyarsa da ruhinsa. Na tabbata wannan al'ummar Ta tsaya tsayin daka kan ayyuka masu wahala. Don haka barazanar ayyukan ta'addanci ba zai girgiza su ba a yanzu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitacciyar tarjamar maganar Nu'aym Qasim a daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, wacce ya fara da wato ko maganganu masu ratsa zuciya na ta'aziyya ga shi Hassan Nasrallah da sauran waɗanda ke tare da shi, gami da ƙaryata abin da sojojin Isra'ila suke faɗi cewa sojojin dakaru na Hezbollah mutum 20 ne a gurin suka halaka, cewa an dai halaka 'yan tsirari waɗanda ba su fi mutum uku ba, da shi Hassan Nasrallah da mutum biyu da ya ambata, sai kuma wasu daga cikin dakarunsu waɗanda suke ba su tsaro. A taƙaice dai sauran dakaru a jagororinsu suna nan, ba a ainihin halaka su ba. Daga bisani sai ya ci gaba da yin bayani game da jigon da suka sa zai magana, waɗanda waɗannan abubuwa guda uku ne, waɗanda a taƙaice abu na farko shine tabbatar da cewa hanyar Hezbollah tana nan, Hezbollah tana nan, za ta ci gaba da gudana. Kashe Hassan Nasrallah ba shi zai kawo ƙarshen ta ba, kamar yadda kashe jagororin da suka gabace shi bai kawo ƙarshen tafiyar Hezbollah ba. Na biyu, ba za su girgiza ba da irin duk barazanar da Isra'ila take musu tare da kisan gilla ga fararen hula, tare da cewa idan duniya suna gani ana kashe mata da ƙananan yara. Abu na uku, a sharhi akan hanyoyin da Isra'ila take bi domin ta ga ta shafe al'ummar Lebanon. Abu na farko shine ƙoƙarin rusa Hezbollah ta hanyar kai hari akan jigajigai na makamansu. To a nan gurin sai ya tabbatar da cewa to ba za su yi nasara ba a nan gurin. Wato suna ƙoƙari su lalata dukkan wata cibiya ta makamansu, har ma sojojin Isra'ila suna yaɗa propaganda cewa sun lalata mafi yawan ma'adanan rokoki da sauransu masu cin dogon zango da cin gajeriyar tazara. Ya ce wannan magana ƙarya ce, ba su kai gare su ko ba su taɓa kaiwa ba, saboda ƙarfinsu ya wuce yadda Isra'ila take zato, suna da ƙarfin tanadi da yawa, wato ainihin makamai. Daga cikin abubuwan da yake tabbatarwa a cikin maganarsa shine ci gaba da wato yin aikin da Hassan Nasrallah ba su a kai. Kada a ga cewa Isra'ila ta wannan fankamar da cewa an cin musu, domin ko a yanzu gashi sun kai farmaki akan wasu birane irin su birnin Haifa, sun harba roka ɗaya tal, sama da Falasɗinawa mutum miliyan 1 ita kanta Isra'ila ta ce ta shelanta cewa sun yi gudun hijira sun bar yankunan su. Haka zalika sun kai hari akan wato Ma'ale Adumim, wacce ita ma ɗaya ce daga cikin manya-manyan birane na wayewar Isra'ila. To duka waɗannan bayanai yayi su ne don ya ƙarfafa cewa Isra'ila bata karya ƙarfin su ba, ko ba za ta yi nasarar karya ƙarfin su ba. Haka zalika abin da take shirye na kutsen kan tudu, a shirye suke za su sha gaban su, za su tare su, suna ci gaba da shiri, suna kuma dogaro da Allah subhanahu wataala. Da haka zalika manufar Isra'ila ta fuska ta biyu shine ƙoƙarin haɗa faɗa tsakanin su da al'ummar Lebanon ta hanyar kai farmaki akan fararen hula, dan fararen hula su tsorata, su ji haushi, su ce ai Hezbollah su suka ja musu, shikenan su raba kansu. Sai haƙurtar da su cewa ai da masu haƙuri ne tun a baya, sun ga fitintunu kala-kala, sun haɗu da ayyuka masu wahala na ta'addanci, sun jure, da haka yanzu ma barazanar ta'addanci ba za ta girgiza su ba. Haka zalika daga nan ya ci gaba da bayanai na lallashi ga mutanensa game da bayanin manufofinsu a taƙaice. Ala halin wannan shine takaitaccen wato tarjamar maganar wato wannan bawan Allah mai suna Nu'aym Qasim, wanda shine asalin mataimaki na Hassan Nasrallah. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka dai mafi muhimmancin abin da za mu fita da shi na sakamako a cikin maganarsa shine tabbatar da cewa Hezbollah tana nan, za ta ci gaba da tafiya a yanda take, tare da karɓar ƙalubalen Isra'ila da barazanar ta na cewa za ta yi kutsen kan tudu, cewa su shigo, su ma ɗin a shirye suke. A cikin maganarsa za mu fahimci cewa yana jin ciwon irin kashe-kashen da ake musu. Haka zalika cikin lallashin al'ummarsa da yake akwai ishara da cewa idan Isra'ila ta yi kutse za a yi asarar rayuka. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.